Idan muka ɗauki sunan Allah Muguni, yana ba mu adadi 1100.
Daidai.
Daidai. Sai mu ɗauki sunan Allah Karimu.
270.
270 daidai.
Daidai.
Sai mu ɗauki sunan Allah Hakimu. Allah gwanin hikima.
78.
Shi kuma sai ya ba mu 78.
Da takwas.
To idan muka tare adadin 1000 Muguni da 100, 1100, sai mu ɗora mishi adadin Karimu 270, 270, sai ya zama 1370 ko? Sai mu ɗora mai adadin sunan Allah Hakimu, Allah gwanin hikima.
Takwas.
Takwas.
Mai 70.
Sai 70.
14.
14 kenan ko? Sai ta dawo nan.
Ya zama
Kaga zai ba mu 1448, 1448 ko? Hijira da muke ciki 1448. A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, waɗanda suke kan yanar gizo Facebook, YouTube channel, sai TikTok. Lambar da muka saba amfani da ita shafin mu WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 2289. To akar makalla, a kashi na shida da muke bayani game da fa'idoji da suke shafi waɗannan shekara, ko in ce wannan shekara ta hijira wadda muke ciki ta 1448 hijiran fiyayyen halitta Annabi Rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Makkatul Mukarrama ila Madinatul Munawwara, ma'ana daga garin Makka zuwa garin Madina. Wannan 1448 din mun yi bayani a mataki na farko inda muka yi bayanin shekara. So mun yi bayani a mataki na biyu, na uku, na huɗu, na biyar game da wasu fa'idoji. To yanzu a kashi na shida, idan muka ɗauki sunan Allah Muguni, yana ba mu adadi 1100.
Daidai.
Daidai. Sai mu ɗauki sunan Allah Karimu.
270.
270 daidai.
Daidai.
Sai mu ɗauki sunan Allah Hakimu. Allah gwanin hikima.
78.
Shi kuma sai ya ba mu 78.
Da takwas.
To idan muka tare adadin 1000 Muguni da 100, 1100, sai mu ɗora mishi adadin Karimu 270, 270, sai ya zama 1370 ko? Sai mu ɗora mai adadin sunan Allah Hakimu, Allah gwanin hikima.
Takwas.
Takwas.
Mai 70.
Sai 70.
14.
14 kenan ko? Sai ta dawo nan.
Ya zama
Kaga zai ba mu 1448, 1448 ko? Hijira da muke ciki 1448. To waɗannan a kashi na shida Ismullahi azam ne na wannan shekara ta 1448 shekarar hijira, masu ƙarfin gaske, masu girma ta ɓangaren jalabi, samun arziki da samun hikima akan dukkan al'amuran rayuwar mutum. In aka ce hikima, ya shafi sana'a ne, ka san yadda zaka iya sarrafa sana'arka, ya shafi aiki ne, ka san yadda zaka iya sarrafa aikin, ya shafi ilimi ne, duka yana cikin al'amuran abin da ya shafi hikima. Ga kuma Karimu, girma, ɗaukaka, ci gaba, nasara, kaiwa wani matsayi mai girman gaske ko Da arziki duk yana cikin Karimu.
da arziki duk.
Ga Muguni, wadata.
Shi kuma Wadatuwa ta ƙarshe.
Wadatuwa ta ƙarshe, arziki ba.
Wanda kana iya kai ma wani shi ma ya wadatu.
Kana iya kai ma wani shi ma ya wadatu. Na'am.
In Allah ya baka arziki yana da bambanci da ganiyu.
Daga niyu. Na'am.
Mawadaci, amma wannan kuma mawadaci kuma mai wadatarwa.
Mawadaci mai wadatarwa. Madalla. To ismin yadda ake tasarrufi da shi shine ana karanta ya Hakimu, ya Karimu, ya Muguni. Ana fara da Hakimu saboda shine ƙaramin adadi 78, sai Karimu shine mabi da shi 270, sai Muguni shine na ƙarshe babba 1100. In ka ce ya Hakimu, ya Karimu, ya Muguni, ya Hakimu, ya Karimu, ya Muguni.
Takwas wancan.
Na'am, 78 ba?
Idan ka ɗan ce ɗari da
To Hakimu yana ɗaukar adadi 78. Haka yake tabbas. To Karimu yana ɗaukar adadi 270, sai kuma Muguni na ɗaukar adadi 1100.
In aka tare shi ne suke bada 1448 shekarar nan da muke ciki ta hijira kenan. Ana yin wurin ya Hakim ya Karim ya Muguni tsawon kwana 17 kamar yadda muka ce. Idan aka ɗauki 1448, ɗayan nan aka haɗa ta da takwas ta ƙarshe ya zama tara, huɗu ga huɗu takwas, takwas ga tara ya zama 17. 17 adadin rako'in da muke da su a kullum kenan da mukan yi raka'a 17, wato kamsu salawatun salloli biyar da muke da su daga asubahi zuwa isha'i. Sannan kuma adadin zayyu ne ita wannan 17 ɗin ba. Ana ɗaukar adadin tsawon aikin kwana 17, musamman ma a cikin kowane wata idan ya kama kafin a ce watan ya ƙare, ka samu kwana 17 kana aiki.
Musamman ma in jalabi ne.
Musamman ma jalabi.
Abin da shafi ɓangaren arziki, to a ɗauke shi farkon wata.
Farkon wata.
To ana abin nan akai to.
Ana so sosai.
Zuwa kwana 17 ɗin.
Zuwa kwana 17.
Wata ya shiga duhu.
Wata ya shiga duhu.
To in kuma ɓangaren dafa'i ne. To shi yana da kyau tun lokacin
To ai kaga su ɓangaren dafa'i ma
13. To daga nan
sai a ɗauke shi zuwa ƙarshen wata ba?
Sai a abin nan.
To madalla. To wannan shine insha Allah rabbi kuma faɗi adadi babba wanda in shi za a tinkara ko za a yi, yakan ɗauki adadi ne 2,154,264. Da 264. Wato idan aka buga 1424, 1448 sau 1448 shine zai bada wannan adadin 2,154,624 insha Allahu rabbi. Wannan babban adadi kenan, amma ƙaramin adadin 1448. To za mu ɗora gaba, a ci gaba da kasancewa tare da mu da wasu fa'idojin. Wannan shine kashi na shida, za mu ɗora.
Farko muna so dai kowa ya sani miftahu ɗin na amal.
Na mabuɗin aiki ba.
Ka ya zamo a manta da shi.
Yau kar a manta da shi. Fatiha, nafila raka'a biyu, Fatiha da alam nashra, Fatiha da izaja, an sallame, a istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan a shiga aiki. A kuma samu turare mai kyau mai kamshi, a samu kaya masu kyau, sannan sai a shiga aikin. Cikin yardar Allah za a ga abun ajaibu cikin kankanin lokaci, musamman a cikin wannan shekara ta 1448 shekarar hijira, da izinin Allah. A ci gaba da kasancewa da mu, za mu ɗora a gaba da izinin Allah.
Ya ba da iko.
Amin.